أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة مع التسليم على حبيبي وسيدي أبي القاسم الأمين وعلى آل الأطهار. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو ضاحك ولكم الويل مما تصفون. Manya-manyan shehunan malamai, manya-manyan dakatira, idan na juya gabas da yamma duk su ne, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. To an lokaci ya kwarace, ga manya-manyan malamai, ga manya-manyan shehunai, ga 'yan uwana ɗalibai, kuma an kira ni a wannan fage mai tarin albarka domin gabatar, wato ba zai wuce kalmomi guda biyu ba. Na farko, abin da muke ƙara faɗa, nake ƙara jan hankali ga gwamnati gabaki ɗaya cewa yau kwananmu 128, 128 daidai. To amma fa dukan ne yayi duka, domin ban taɓa jin inda a ƙasar nan aka taɓa hana wani malami da sunan ko addini ko kirista ko wani abu wanda aka hana shi karatu ba idan ba Maulana Amir Wa'izina ba, shi kadai ne. Amma a daidai lokacin da cikin constitutionally sakin layi na 38 ta ba da dama ga duk wani wanda yake citizen ne ɗan ƙasa i tashi i faɗi ra'ayinsa kuma ya yi wa'azi kuma ya bauta ko da ba a ce wannan tsimman ne. Amma Maulana Amirul Wa'izina yau an danne masa haƙƙi na ɗan ƙasa, an cuta gabas da yamma, kudu da arewa, maja sun haɗu. To muna gaya musu saƙon Ubangiji da yake cewa wa raddallahu allazina kafaru bigaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Lallai wannan abu tambari ne da aka yi mana shi mummuna wanda ba za mu taɓa manta da shi har duniya ta nabi. Kuma lallai kuma insha Allah a gaggauce duk wanda yake ƙarƙashin wannan mugunta da cusa ƙarya da yi wa masoyin manzan Allah na gaskiya ƙarya, Allah ka dammare shi, Allah ka baje shi, Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka dammare shi saboda girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke a ɓoye da aljanin da suke a fili da na ɓoye, Allah ka wulaƙanta su. To abin da zan yi magana a gaba shine dangane da tambihi, dangane da jama'a sun ji duk abin da ya faru a kusan sati biyu da suka wuce dangane da wayar Sheikh Sharif Abdulbasit game da wancan shashashan ka hau mumbari kana ihu a daidai lokacin da aka zauna muƙabala da kai, in banda tauna biro ba abin da ka iya. Da kuma wannan shi ma na kusa da shi din, a zo malam ya zo yayi ta haƙiƙi, yayi ta diƙiƙi, yayi basi, bal tak bal tak bal ta haƙaƙa bal ta dabbara. Amma ka zo wai abin da kake kafa hujja da shi wai Abubakar Imam a cikin ruwan bagaja ya ce. Ana ce maka annabi ya ce, in kama suna Umar Sani Fagge, ana ce maka ga hadisi, ga lamba, ga juz'i, ga shafi, kana ce mana cikin ruwan bagaja an ci. Ana ce maka gashi, ga ta haƙiƙi, ga ta diƙiƙi, kana ce mana wai cikin wai ruwan bagaja an ci. Wannan addini ne? Ruwan bagaja? Muna ce maka annabi ya ce, kana ce mana ruwan bagaja ya ce. To waɗannan waye a cikinsu wanda ya isa a zauna da shi ɗin? Waye wanda ya isa a zauna da shi? Kununan shi babu wani wanda ya isa a zauna da shi har duniya ta naɗe, billahi azimi. Tun daga Ibn Taymiyya har zuwa ƙarshen salafawan ƙarya da tatsuniya, 'yan yaudara maƙaryata. To abu na gaba shine game da waya, abin da ya ban sha'awa, wai abin da Lawan yake nema, wai a kawo masa lafazin kwarkwasa a cikin Bukhari. Bayan Bukhari babu yayi title, babu ta'arifu, babu da yake batu akan kwarkwasa. Wanda ya fara saba misali da shi shine kan lamarin manzo Allah. Manzo Allah wata mace tana kama hannunsa ta je ya biya mata buƙata. Abin da fa yi title da shi kenan. Allah ya saka Sharif Malam Abdul Basit, sai ya bashi Wani hadisi wanda ke cikin Kitabul Jihad wasiyar a cikin Bukhari, babi da yake batu akan mace za ta yi yaƙi akan kogi, da sanadi zuwa ga Anas dan Malik. Anas dan Malik yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhulu ala Ummi Haramin. Mazala ya kasance yana shiga da sigal istimrar, yana shiga fa ba so ɗaya ba so biyu ba, ba wacce aka yi dakala ba, ya dukulu yana shiga wata matar da ba dangin iya ba na baba, amma dattijo a cikin unguwa an ka gan shi ya shiga gidan wata zaka ce wannan fa, amma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ake cewa ya dukulu ala Ummi Haramin. Mazala yana shiga wajen Ummu Haram ta ci da shi, ta ci da manzan Allah, sannan ya kwanta akan cin fattaka inda ha ya kwanta akan cinyarsa, taflira asahu tana cirewa annabi kwarkwata. Wai amma wai neman lafazin kwarkwasa yake, ina batun kwarkwasa? Ana cewa da annabi ya kwanta akan cinyar wata tana cire masa kwarkwata, taflira asahu. Annabi da yake ɗahiri da tsaftacewa Ubangiji. Imamu Jafar Sadiq a ƙarƙashin faɗin Allah, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna fala taqba'na bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufan wa qarna aw taqra'a wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu inna ma yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tadhira. Anan Imamu Jafar Sadiq ya ce ko kuda bai taba sauka jikin manzo Allah ba, ko sauro bai taba shiga, bai taba sauka jikin manzo Allah ba. Amma ka ce mana wai ana cire wa annabi kwarkwata, kwarkwata ake ce da annabi ake cire masa, tafliyar asahu ana cire wa annabi kwarkwata saboda fitsara. Wacce aka ce to ai ni ban ga lafazin kwarkwasa ba, ana ce da annabi an kwanta, annabi ya kwanta akan cinyar wata amarya tana ce da masa kwarkwata, kana cewa wai baka ga lafazin kwarkwasa ba saboda rashin kunya da fitsara. Kuma kake jinjina wai malam yana faɗan lafazza a lafazin manzo Allah wanda an sani duk Najeriya da Afirka duk duniya ba mai kare malam na hakika, ba mai kare manzon Allah na hakika idan ba Maulana Amirul Wa'izina ba. Za ku ga al'amara idan Jawhar Fara ta fito, yadda malam yake faɗa a cikin zaren kullun kare annabi yake, shi yake cewa dukkanin godiya da yabon mu ta dumas kunsa mafi yabo, dan Abdu mai babban rabo, baban mu ɗallabi, jikan mu ɗallabi, jagaba manzan mu mai ceton mu, ɗa tilo mara tamka uban ɗakin dukkanin annabawan gaba ke da shugaba ga mala'iku, jikan Nuhu goyin Amina ɗan Wahabu, sarkin muminai, ɗa mai biyayya, ɗa abin bai ɗan halal, ɗa fari mai kala, wane dala wane dalan dalami na goga aka sami kala, goshinsa tas, fuskansa tas, hancinsa ɗas, ga kyan haƙora jeraras, ga gemunsa ya cika yayi lublub yayi daidai, baya kama da na bunsarai, baya kama da na kwalmi, baya kama da na Jafaru, baya kama da na mushen jiya, ga kalan leɓensa jajo, ga idansa gada gada, fari na su fari tas, bakin su kiran kiran girarsa a lankwashe, gashin Muhammadu ya fi izga, ya fi jawuska tsawo, kyalli da sheƙi walwalinsa ya fi matsokaci, farcensa ja da fari kamar dinariya, naman jikinsa a ɗaure, shi ko yana dire bai zankale ba tsawo, bai yi dire da adaransa ba, lafazinsa ya fi zuma idan ya fidda shi, kyawunsa shine kyau gare shi, ka fidda dukkan kyau ga shi dan Abdu, baban Fadima na Hadija na Ali mai kwalkwali mai tambari, barran ma'aiki adali, tafki ta nasa ne a lokacin za a bambance tsakanin makiya manzo Allah da masoyin manzo Allah. Amma wanda yake kare annabi kan wannan, an gani hadisai nawa ne tarin sama da matsala 617 Maulana Amir Wa'izi ne ya tauna a cikin Jawhar Fara. In ta fito za ku ga al'amara insha Allah. Allah ka gaggauta fito mana da shi, Allah ƙara ayyada shi. A daidai lokacin da ya matsa gaba ika masa hadisi, wai Anas dan Malik ice manzo Allah makana yaduru ala nisa'ihi wa kunna 11. Manzo Allah yana zagaye matansa su 11. Ice ga wannan hadisin haɗa mun shi da kuma wacce ruwaya ta shi katada ta kan Anas dan Malik da ya ce su ɗin su tara, haɗa mun waɗannan. Sai kama ai Wai wa hunna ida ashara, ai bi ma'ana adadin matan manzan Allah su 11. Amma da yake jaki ne shi, ya manta title din da ai yana cikin Kitabul Gusuli, babu iza jama'ar rajul sun ma'ada. Shi Bukharin ai title din da yau baban kenan, batu yake akan jima'i. Amma wanda zai fara kafa hujja da shi kan manzo Allah, manzo Allah ake nasabta irin waɗannan mummunan maganganu a cikin littafi wai mafi inganci. Ana taba manzon Allah, ana nasabta masa bayyana tsiraici, ana nasabta masa fashi da makami, ana nasabta masa muggan maganganu. Ƙarshen ta sai gashi an ce manzo Allah lokacin da yayi wafati ya raba babu da huwa anta da kansu. Manzo Allah cikin sa ya kumbura, inna lillahi wa inna ilaihi. A daidai lokacin da Imamu Ali yake cewa dufta hayyan wa mayyita ya Rasulullah. Wannan shine gwaninmu, muna jiran ranar daga. Faj'al bainana wa bainakum maw'idan la nukhlifu nahnu wala antum makanan suwa. A sa rana ku ebo gwanin naku, ku ɗauko irin su Ibn Hajar, irin su wani Turkumani, irin su wani Albani, mu kuma za mu ce Imamu Ali ya ce. Anan lazi sambanni ummi Haidara dirgama ajamin walaisin kaswara Abul zira'aini shadidin kisra kalaisu gabatin karihi manzara. To muna jiran ranar dagar, ku ebo magabatan naku, ku ce Ibn Hajar ya ce, ku ce Albani ya ce, ku ce Turkumani ya ce, za mu ce muku Imamu Ali ya ce, za mu ce muku Nana Fatimatu Zahra'u ta ce, li kamsatun abafabiya harar jahima hadima al-Mustafa wal Murtada wa banahuma wal Fadima. To Allah ka kai mu wannan lokaci, muna jiran kawai, mu ba abin da muke jira sai ranar daga. Ba abin da insha Allah yanzu minti ɗaya zaka ban, ba abin da muke jira, babu abin da muke jira sai ranar daga. Duk ɗan da uwatar ta haife shi da jini, in shi ya isa kowaye, ko a fage yake, ko a Gombe yake, ko a ina yake, in ya isa shi ɗa ne sa rana a zauna da shi. Wannan shine abin da muke buƙata. To saboda lokaci, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. To sannan kuma ina ƙara ta'aziyya ga baban malam wannan Sharif Ibrahim Adakawa, Allah gafarta masa, Allah ka ji kansa saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manyan manyan shi ne kuma Allah ka mai da mu gida lafiya. Aqulu qawli.